Mahaifina, wai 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 mahaifina. Wai me ke faruwa? Ina ta kunci, damuwa ta yawa, na kasa bacci, ko na ji yunwa ba na.
Dokta, na zo wannan cibiya taku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV.
To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al'iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV.
Kai, alhamdulillah dokta, na gode, na gode.
Cibiyar ba iya nan ta tsaya ba, muna ba da maganin sikila, suga, hawan jini, istimna'i, ciwon hanta, sammu da sihiri da kuma ciwon koda.
Ɓangaren mata muna ba da maganin infection, sannan kuma muna ba da maganin ciwon mara, jin zafi yayin mu'amala, kai har da maganin ƙiba.
Duk mai buƙatar maganin mu muna iya tura maka saƙo a duk inda kake a faɗin duniya, kuma maganin ka ya zo cikin aminci da yardar Allah. Ga masu buƙatar maganin za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayan da suke kan wannan bidiyon. Mun gode, a huta lafiya.
Gaskiya ba lafiya ba ne, Alhaji.
To me yake faruwa?
Mijina yana cikin tashin hankali. Kullum na kasa gane kansa, ba kamar yadda muke da shi ba. Na san akwai abin da yake damunsa amma ya kasa gaya min. Na rasa kuma yadda zan yi na sani. Kuma na san duk iya saninsa da na yi, ba shi da abokin da ya wuce ka, ba shi da aminin da ya wuce ka. Na ce to bari in zo in same ka, na san ba zai kasa gaya maka abin da yake damunsa ba. Kaga idan ka gaya min, na san yadda zan yi in lallame shi in ba shi haƙuri.
Gaskiya ne, zan gaya miki ku insha Allah. Amma ina da sharɗi guda uku. In dai kika ɗauki ɗaya, to insha Allah zan abin nan ɗinki.
Ba matsala, in dai sharaɗinka ne, zan yi maka ko na me, in dai har za ka gano abin da yake damun mijina, zan maka me ne.
Na farko, ko ki kashe mijinki ki aure ni. Na biyu, ko ki sa ya sake ki ki aure ni. Na uku, ko kuma ki bani haɗin kai kina bani lokaci kuna taron amma kina bani lokaci muna haɗuwa a hotel muna hutawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhamdulillah, kin ga kiran mijin naki ma wannan shi yake kira na yanzu. Kuma kiran nasa yana ɗaya daga maybe yana kan magana buƙatar naki. So yanzu shawara ce a gare ki. In kin ga kin amince shi kenan, in baki amince ba ya rage ruwanki. Kina ji na ko? Ni kin ga tafiya ta. So ki shawara da zuciyarki kafin na dawo.
Salamu alaikum. To. Me ya faru? Na ga kwana biyun nan ba na ganin ki kamar da nake ganin ki da. Da wasa da dariya da fara'a. Me yake damun ki da ba za ki gaya min ba? Wa kike da shi wanda za ki gaya wa magana da ya dame ki?
Kaka, ina cikin damuwa gaskiya.
Wace irin damuwa, Amira? Ni ma kuma aka ki sa ni cikin damuwar.
Wai anya ko yaya Ammar ɗan uwana ne na jini?
Sosai kuwa, ɗan uwanki ne na jini.
Ni na haifi iyayen. Me kika gani?
To amma Kaka, me yasa yake min duk abubuwan nan da yake min? Ya tsane ni, baya so ya gani a kusa da shi. Ko ya na yi abu sai ya dinga kyarata yana tsangwama ta.
Amira, ba tsanaki ba, kwantar da hankalinki in baki labari. Abubuwan da kike yi ne ba kya kyautatawa, ba kya bin sa, ba ki da ɗa'a. Ba kya masa ladabi da biyayya. Gatse gatse kike masa, kin san kuma shi namiji ne. Ke kuma mace ce, in kika saba da wannan gatse gatsen ko aure aka yi miki haka zaki yi wa mijinki. Ya sako ki ki dawo mu.
To amma kaka dai, ai ba haka ake yi ba. Ni fa ƙanwarsa ce.
Eh.
Kamata ya duk abin da na yi, ya yi min a hankali ba ya dinga nuna kamar ya tsane ni ba.
Ba tsanaki ba, so ike ki gyara halinki. Ko kaya ya ajiye haka ƙwaya ɗaya zuwa biyu, sai ki ɗauka ki wanke da ya sani da zuwa, ya a da lafiya, duk ba kya wannan. Sai ki kalle shi sheƙeƙe. Me yasa zaki haka? Kamar baki da ilimi. Kin yi na boko, kin yi na arabi. Har digiri fa kin yi. Amma me zai sa ki dinga irin wannan? To ki daina. Abin da na gaya miki ki masa ki ga in bai ƙaunace ki ba kamar ya goya ki. Kin ji Amira? Yawwa Amira, haka kike son ga miki magana ki ji. Amira ta, Allah ya kai mu aurenki. Idan aurenki izo in na dinga tiƙar rawa. Ko in tashi in gwada miki rawa? In tashi? A'a, bari dai in tashi kin ga.
Ki bari dai lokacin. A'a, ki bari dai lokacin yayi kaka.
In dinga rawa, in dinga rawa. In yi ayyararararrai. Allah ya ba da zaman lafiya, kin ji ko? Yawwa, Allah ya miki albarka. Shi kuma zan masa magana zai daina.
To kaka.
Haba, ni wallahi abin mamaki ke bani. Abbas, bayan Allah nan faɗan Alhaji kan me ya iyo gadan gadan da mota. Nufin sa da ya samu nasara ma wallahi ba abin mamaki ba ne iya taka mu kuma ya wuce wasa, saboda kana ganin yadda ya kawo mana hari. Mummunan niyya ce a zuciyarsa. Wai dan Allah Abbas, menene asalin wannan gaba tsakanin kai da dan Alhaji?
Wallahi ban sani ba abokina. Wallahi amma ban san mene wa dan Alhaji a rayuwa ba. Ban san me na tare masa a rayuwata ba. Saboda tun kafin yanzu ni kana tambayar da nake ta yi wa kaina kenan ban da amsar ta. Na same shi, ne mai magana ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Na ce mai in wani abu ne masa ya fito ya gaya min na ba shi haƙuri a kai. Amma shi kawai abin na fahimta kawai tsantsar irin tsanan nan ce. Kuma wallahi da kake gani ne mana waɗannan abubuwan kawai dan yana ganin cewa mu 'ya'yan talakawa ne, shi kuma an mutu an bar mai kuɗi yana abin da ransa yake so, shi yasa yana ganin ba mu da wani action da za mu iya ɗauka. Haka kawai sai dai mu ta fama roƙon Allah ya kare mu daga sharrinsa, amma kullum bin mu yake da masifa da jafa'i.
Kai, gaskiya gaskiya ba za ta fi haka ba. Ni ina ganin kawai shine ka gane tunda al'amarin nan ya fara tafiya a haka. Kaga dai yanzu tsakanin abin da yake faruwa tsakanin kai da shi fa ya fara shafa ta ni kaina. Barazana ake yake nuna ga rayuwar mu. Ka same ka bashi haƙuri ku samu fahimtar juna tsakanin kai da shi.
Ba zai taɓa fahimta ba, amma ba zai taɓa fahimta ba, ni nake gaya maka wannan abu. Ai na gaya maka na same shi tun kafin yanzu. So kawai abin da ƙyale shi shine yayi duk ma abin da zai yi, lokaci ne. Wallahi lokaci ne. Akwai lokacin da mu ba zai ma mu ba. Ai ba mu ma za mu dawo a cikin talauci ba ne. Mu ma nema muke, kuma duk me nema yana tare da samu. Ko an gaya mai cewa talauci hauka ne. Da aka yi ci gaba da abin da yake, mu ma wata rana ba zai gamu ba. Akwai lokacin da zai nemi mu ma ya rasa mu a rayuwa. Ka gane ko? Da haka kawai ni abin da an ce maka shine ka yi haƙuri kuma ka mu ci gaba da yin haƙuri, saboda babu abin da yake tabbata sai ikon Allah, kuma babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya so ya same mu. Dan haka daina ma wani damun kanka, ba wani samun shi da zan ƙara yi wallahi. Da je duk ma abin da zai ya daɗe bai yi shi ba.
To ka san me nake so da kai? Ya kamata gaskiya mu yau tafkar hanci. Ko irin security ne haka mu je mu dan yi informing ɗinsu a dan sanar da su cewa ga abin da yake ciki akwai, saboda kar wani abu ya zo ya same mu fa. Haka kawai fa ya cutar da mu fa.
Security kake magana, amma wani irin security? Kai, bari in gaya maka wani abu, wannan mutumin da kake ganin shi dan Alhaji, wallahi akwai yan sandan da na sani da yawa da suke zuwa gurinsa yake taimaka musu da dan na cefa ne. Shine har zaka je ka kai shi wani security, aikin banza ka ma bata kanka lokaci. Wani abin ma da yake bani mamaki.
Eh.
Amma na ga fa da shi da kanwarsa suna dan ɗasa irin like as in like kamar tasu ta dan zo ɗaya kaɗan haka. Na haka sai in ga sun dan tsaya sun dan yi magana har da irin yan fira ma tana shiga tsakaninsu.
Kai dai bari wallahi Abbas, ni kaina wannan alaƙa ta su ina jin haushi. Saboda damuwa ta kawai shine zai iya hure mata kunne ya sa ta ringa yi wa mutane rashin kunya, ko kuma in aka gaya mata magana ta ƙi responding akan abin da ya kamata. Ka gane?
Ita ma ba ta fara ba insha Allah.
Ba ta fara ba, don duk wannan abubuwan da yake faruwa tsakanin ku ma kawai dai ka san ɗabi'a ce ta ƴa mace, tana da irin wannan abubuwan. So kar ma ka kawo wannan abun a ranka.
To Ubangiji Allah ya sa alaƙar tasu ta zama mai amfani.
Amin ya tsaye ni ka gane. Yanzu ma fa ina ga zuwa zan gidan nan saboda na baro su ba su karya ba, akwai kuma ragowar canjin a jikina jiya, ka san da muka je aikin nan, so ban kashe kuɗin gaba ɗaya ba. Ina ga zan je in ɗan samu ga abin da ya kamata a gidan. So ina ga sai dai in na fito sai mu haɗu.
To ba damuwa. Ba damuwa insha Allah. In ka je gidan ka gaida su Umma da Allah.
Ba damuwa. Sai ba ka shigo gidan ba kenan.
Ka ce mata na samu lokaci zan shigo insha Allah. Dama tana ta korafi bana zuwa. Amma dai in Allah da na samu lokaci zan, ba na so in je ne ba komai a hannuna ne, ka gane. Ya kamata a ce in na tashi zuwa ce da ɗan tsaraba zan tafi. Sai ka ɗan fi capacity.
Yeah. Capacity mai capacity kenan. Shi ke da wani sai Na gode mutum
To shi ke da Allah. Yawwa, ba damuwa, Allah ya kiyaye.
Da Allah da Annabi ka riƙe ta, babban wa magajin uba. Ko bayan raina ka riƙe Amira. Ba na son abin da kake mata. Idan wani abu ta maka ba daidai ba, tunda ina da raina gani, sai ka gaya min sai in tsawatar mata a gabanka.
Insha Allah kaka hakan ma ba zai ƙara faruwa ba.
To shi kenan.
Kuma kin san yarinya ce. Wasu lokutan tana da matsala.
Ba komai, ba komai, kai babba ne, haƙuri za ka yi. Ko bayan raina ka riƙe yarinyar nan amana. Babban wa magajin uba, in kuma maimaita maka. Ka ji ko baba?
Haka ne.
Allah ya maka albarka.
Za mu je mu fita da Abbas.
To Allah ya bada sa'a.
Ban sani ba ko kina da akwai abin da za ta miki da shi.
Aikin nan na yanzu yau fari gobe tsumma, yau za a samu gobe a samu ba. Ai ba na tilasta in ce ka so min wani abu ba. In Allah ya hore ko goro ne ka so min.
A'a, goro kuma ka gani da bana son ma ki dinga shan goro, ai kin san ba zan siyo ba. Da dai Abbas ne ko me kika ce sai ya siyo miki shi.
Ba komai, ba komai, ɗan kaɗan ma in na sa a baki na daɗi nake yi. Sai kun dawo.
A ci gaba da mana addu'a.
To Allah ya kiyaye. Allah ya kare, Allah ya tsare.
Akwai wani abu da ke damuna.
Ina sauraron ka.
Soyayya ce da ke damuna.
Soyayya kuma?
Ina son wata yarinya.
Wace ce wannan?
Hafsa.
Hafsa? Wace Hafsa?
Hafsa da ka sani.
Kadda ka ce Hafsa 'yar gidan Alhaji Bukar.
Ita.
Turka shi. Amma ka ɗauko kanka fa aiki babba.
Shi yasa na zo wajenka.
Yanzu a shawarar da Alhaji Kabiru yake nema a wurina ne, yana son zuwa Alhaji Bukar. Ya kamata ne masa gidan da na samu damar da zan samu in gana an halakar da shi domin in mallaki matarsa. Wannan shi ne abin da ya kamata na ke. Na gode. Kai, wannan shi ne abin da ya kamata. Gaskiya. Yanzu na samu hanyar da zan rama abin da ya ba matsala.
Dokta, na zo wannan cibiya taku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV.
To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al'iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV.
Kai, alhamdulillah dokta, na gode, na gode.
Cibiyar ba iya nan ta tsaya ba, muna ba da maganin sikila, suga, hawan jini, istimna'i, ciwon hanta, sammu da sihiri da kuma ciwon koda.
Ɓangaren mata muna ba da maganin infection, sannan kuma muna ba da maganin ciwon mara, jin zafi yayin mu'amala, kai har da maganin ƙiba.
Duk mai buƙatar maganin mu muna iya tura maka saƙo a duk inda kake a faɗin duniya, kuma maganin ka ya zo cikin aminci Da yardar Allah. Ga masu buƙatar maganin, za ku iya tuntuɓar mu ta nambobin wayar da suke kan wannan bidiyon. Mun gode, a huta lafiya.
Dan Alhaji, wai dama kai ne?
Wallahi ni ne Amira, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Daga ina haka?
Wallahi unguwa na je, zan ƙarasa gida.
Okay, na gane. Can ba a samun abin hawa sai kin fito.
Wallahi ba a
Ni ma gidan zan je, shigo mana rage miki hanya.
Okay.
Hajiya Amira. To ya gari, ya gida?
Zo a miki test ɗin ne, kin gane, yanzu zai mu je mu tarba shi mu tafi.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, zo mu tafi. Zo mu tafi.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu ka dai.
Tare kuke tafe?
Eh wallahi, ni da yaron nan ba.
Sannu ku da zuwa.
Yauwa, sannu ka dai.
Ina wuni?
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya rana?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Kuna nan ƙalau?
Lafiyan mu ƙalau wallahi.
Ina wuni kaka?
Lafiya ƙalau.
An lafiya a gida?
Ina gajiya, lafiya ƙalau.
Allah, ina mutumin kuwa?
Ya fita.
Ya fita.
Ah, babu zai daga asibiti muke.
To.
Sai na ce mu ɗan biyo sai in gaisa, mu gaisa.
Wallahi an ɗan kwan biyu ne.
Eh wallahi. Ah, kai yaron nan. Ah, tashi ka ɗan ba mu waje, za mu yi magana ko?
Na fita waje?
Eh, da wasu ba ne ma magana. Fita za ka yi, za mu yi magana ko? Ai ba samu za ka yi a gaban mu yi magana a gaban ka ko? Sannan kun gaisa sai ka fice waje.
Kaka, bari in je.
To.
Sai kin fito.
Yawwa. Kamar dole ne mai baya son fita. Babu zai. Daman magana ce da ni na ce bara na zo mu ɗan tattauna da ke.
To.
Babu zai. Babu zai, akan magana yaran nan, yaron waje na da kuma yaran nan biyu da suke wajen ki. Abu shi ne nake so dan Allah, dan Allah babu zai, ki ga girman Allah, idan yaron nan ya zo da magana so ya san asalinsa ko ya ji wani labari na mahaifinsa, dan Allah dan Annabi duk wata kewayawa da zai yi ki kare, kar ki gaya masa. A bar abin iya ciki, a bar abin a rufe a tafi a haka.
Ai kin san ni yau muke tare da ke?
Gaskiya ne.
Ai inda kika san, kin ga maganar da kika yi? To inda kika san mutum ya mutu an binne shi, ba zai fito in yawo a duniya in magana kamar inda yake da rai ba. To maganar nan haka take. Ai wanda ya riga ka kwana ya riga ka tashi. Duk wata irin kewayawa da zai yi, wallahi bai isa yi wata abu a bakina.
Gaskiya ne.
Ina, wane shi?
Daman tunatarwa ne.
Yawwa.
Kuma an ce magana ciki sai hanji.
Ƙwarai. Wallahi haba, ai ina. Ai amincin da muke yi da ke ya fi ƙawance.
Gaskiya ne.
Kin san ƙawance ina iya watsewa, amma zumunci yana nan da aminci a haɗe suke.
Gaskiya.
Ba sa rabuwa.
Godiya nake, Allah saka da alkhairi, Allah bar ƙauna, Allah bar zumunci. Ai shi so tsuntsu ne zai iya tashi ya koma wata sheka.
Ƙwarai da gaske. Amma aminci babu.
Gaskiya ne.
Ana nan tare.
Haka ne.
Har rai da ajali.
Haka ne. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
A babu zalai ni zan tafi.
To.
Na gode sosai.
Ni nake da godiya da za a zo a same ni a yi magana ta sirri da ni, ni ma in je in same ki ki magana ta sirri da ni.
Gaskiya ne.
Wa ya ji kan mu shekarar shekaru muna tare.
Gaskiya.
Wa ya san abin da muke ciki?
Wallahi sai Allah.
Ba sai dai mu ji kowa na kace kace ai a ce an ce kaza an ce kaza. Mu an taɓa jin namu?
A'a ina.
Don Allah da ba za a ji ba.
Wane mutum in ga mutuwa? To shikenan, na warke lafiya.
Yawwa.
Yawwa.
Gaida gida.
Yawwa.
Gaida gida. Allah ka rufa mana asiri duniya da lafiya.
Mama, wace yana yake magana ne akai?
A'a, to akan wasan yi magana banda yadda take cikin gida ɗaya. Umaira.
Umaira kuma? Mama, Umaira fa kamar kanwa take aure na fa, kanwa ce aure na fa.
To dan kanwanka aure tsakanin ku haramun ne? Ai ba haramun ba ne ba.
Ba haramun ba ne, amma dai ai mama, ai fi sabilillahi dai kin san dai ai Hausawa ma sun ce ana barin halal dan kunya fa.
Eh, na san ana barin halal don kunya, amma dai wannan tunda ta kasa haƙuri a matsayin ta na mace, kunya ta ƴa mace ta kasa ɓoye shi har ta bayyana sirrin da yake zuciyarta, to ya kamata kai ma ka amsa mata. Ka san shi ido ba a masa shamaki, kuma haka shi ma so ba a masa shamaki, kuma ba a mai shinge.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Abbas.
Ya gaske.
Ya garin?
Wallahi alhamdulillah.
Ka kira ni muna sallah wallahi, kuma na yi tunanin kana gida ya saka ma ban damuwa.
Wallahi ina gida lokacin da kake kiran naka to, amma na ga na ke kira kamar da mun tsammanin dole akwai wani abu da kake important wanda ya sa baka daga kiran ba.
Ai na je gidan yanzu sai Umma take ce min ai ka fita.
Confirm.
To wannan dalilin ya sa ma na iyo nan din direct.
Okay.
Me yake damun ka?
Wallahi mutumin na ni a gane wani abu ne yake faruwa ne, shi yasa nace bar kawai in kira ka kaɗan ban shawara akai. A gane ina wata yarinya nan a cikin gidanmu, Amira.
Amira, Amira. Kanwarka kenan.
Eh, kanwata. Kanwata. Wai fa kawai fa wai ran nan wai kawai Umma take magana akan ta. To ni tun ranar da muka yi magana da Umma kawai sai abin yake ta damuna dai, kawai dai na ce bari dai in same ka mai magana ka ban shawara akai. Wata ne magana wai akan wai yarinyar tana so na, wai waye ni ma ya kamata a dinga nuna mata soyayya. Duk sai na kasa gane maganar ta ne.
To kai banda abinka, so fa aka ce baki ba. Duk mutumin da yake son ka, idan ba a nusar da kai kai ma ka so shi ba, to me kake so a ce ma?
Kai baka gane ba. So na dan so na yar uwa, ina mata so na yar uwa mana. Yar uwa ta shiga mun dole zan mata wannan san mana. Wai tana magana so da soyayya, ka san fa Amira hawa wai uwa ɗaya uwa ɗaya muke da ita ba, yar riko ce fa aure.
Ok, wai ba kanwar ka bace dama?
A ni yar riko ce kawai da irin tun tana karama yar riko ce a wurin mahaifi so.
To ai ni duk kallon da nake mata kanwar ka ce, jinin ku ɗaya.
Wallahi ba jinin mu ɗaya ba. Wai shine wai Umma wata so wai in nuna mata soyayya, wai tana sona ita ma. Waye wai nace mata to ai ana barin halal dan kunya. Ni wallahi ban taɓa jin wani abu akan Amira ba. Allah kenan. Me kake yin dariya?
Ina ka samu mata aure.
Kamar ya?
To yadda rayuwar ta yi tsada, matan nan zaka aura sai ka kashe kuɗi, kai wa kai me.
Da Allah
Kai kuma ga ta a gida an samu.
Da Allah da ta mana. Wallahi kai fa mugu ne wani lokacin. Wallahi kai mugu ne wani lokacin.
Na rantsa Allah ka samu sauƙi.
Kaga da ka tare Allah, ni ba sauƙin nake nema ba.
To.
Eh, kawai ni ka banni in je in zaɓi a kowace zuciya ta tafi wurin ta tuntuni.
Ok, ka ce min ka fara soyayya ba tare da ni na sani ba kenan.
Ka bar batun na fara soyayya, manta da wannan, ka gani? Kawai ni yanzu shawara nake so ka bani, yaya kake ganin zan bullo lamarin in samu in fice cikin sauƙi ba tare da Umma ita ta ji haushi na ba?
To kaga dai ni dai ba zan ce kar ka bi umarnin Umma ba. Tunda Umma ta baka umarni ka bi.
To ita fa ba umarni ta bani ba, ka kasa ganewa. Ba umarni ta bani ba, kawai irin tana neman tana shawarta ta ne. To tunda shawarta ta ake, kaga ai wannan is my personal life. So bayan da za yanzu in kawo wanda na san da cewa zuciya ta misali yanzu like ba ta santa, kuma sannan in taya ma zan cusa kai na san abin da misali daman can ban je ina ra'ayin shi ba.
To ka san me zai faru?
A'a.
Ka samu ka yi magana da yarinya. Daga kai sai ita. Duk irin wannan alamomin na soyayya da waye ta daina nuna maka a cikin gida. Ta daina nuna maka a cikin gida. Ka gane? Idan bata nuna ba, kaga Umma ma ba ta ma sani ba, baranta ne har ma ake ganin ana nuna maka alamar soyayya, kai kuma baka mai da hankali akai. Sai abin ya zo ya wuce.
Ni fa yarinyar nan ce, ka gane?
Amma ni dai da ka bi sai shawara
Kai kana ganin yarinyar nan fa sun da kake ganin ta fa yar munafuka ce fa da kake ganin ta fa. To wallahi ina zuwa na same ta muka yi wannan magana, ko da sirri muka yi maganar nan, ya sun kwashewa ta ce ta ga mu.
Nan da gaya wa Umma an samu matsala.
To ka ba da kai bori hawo mana, ka zama ango kawai, ka zama amarya.
Kamar
Idan baka so ni kawai, in Allah ya taimaka wata kila ni ina ga.
Za ka aura? Kana so?
Tashi dai mu karasa, za mu karasa magana.
A kai da kace fara ko ya?
Za mu karasa magana a Zo ka raka ni wani wuri, akwai inda za mu je.
Fara ko ya?
Assalamu alaikum, kaka.
Amin wa alaikum salam.
Kaka, ina wuni?
Na wuni. Ina gajiya. Kuna nan ƙalau?
Lafiya lau. Kaka, ba ki gane ni ba?
Wallahi na ɗan sha'awa. A'a, wallahi ban gane ka ba.
Ni abokin Abar ne. Ya aiko ni ne in kawo miki wannan.
Oh, ai ka san abokanan nasa da yawa.
Wallahi kaka, to.
Ban gane ba, ya haƙuri da Allah.
Ba matsala.
Ya haƙuri.
Ya ce in kawo miki wannan kuɗin ne saboda ko bai bar, ya ce bai bar wani abu a gidan ba. Shi ne ce in kawo miki.
Eh, haka ne. To Allah ya albarka. Allah ya albarka. Ai gara ma in sha dama. Yunwa nake ji wallahi. Kan yaro yunwa nake ji. Ma in tsuguna in sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaka, kaka, me ya same ki kaka? Kaka, wayyo na shiga uku. Kaka, me ya same ki? Me zan gani haka kaka? Me ya same ki? Yo Allah, ina waya ta? Ai amma. Wayyo Allah. Wayyo. Inna lillahi.
Dokta, na zo wannan cibiya taku mai albarka tun daga ƙasar Nijar domin neman maganin HIV.
To alhamdulillah, cibiyarmu ta Al'iman Islamic and Herbal Medicine ta tanadar muku da ingantaccen maganin cutar HIV. Bidiyon. Mun gode, a huta lafiya.